Mutum yana kwance?
Barka da fitowa, ranki da.
Barka mu dai.
Yau fa kin so ki makara. Ranki dai. Kina da meeting da Minister of State kuma Federal Ministry of Insurance da ƙarfe 8 na safen nan. Sannan kuma da ƙarfe 10 kina da office commissioning na complex Moonlight Investment.
So kin san me zaki yi yanzu? Zaki canceling ɗin duk appointment ɗina. Kuma wa'annan files zaki kai ma general manager, zai san yadda zai yi da su. Ki ce ma Mayur ya kawo min makullin mota. Yau ni da kaina zan tuƙa, ba sai ya tuƙa ni ba.
Allah mai halitta, dubi yadda yanayi ya yi kyau, sai ka ce zane. Tabbas Ubangiji shine cikakken master of the universe.
Da ni kake yi?
Da kaina nake magana, ina yaba halittun Ubangiji ne. Ai ina ganin ba laifi ba ne don an yaba aikin Ubangiji. Kuma duk wa'innan abubuwa ya yi su ne don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wai shin, waye kai? Ka san ni ne?
Sunana Salim, sana'ata kuma zane-zane ne. Ke kuma wace ce? Ga gidanmu nan, babu kowa a ciki, daga ni sai mahaifiyata.
Ai kuma ya kamata mu sauka in je mu gaisa da ita.
Ban yi tsammanin za ki same ta ba, domin kafin na fita mun yi da ita za ta je asibiti, kuma na san har yanzu ba ta dawo ba. So ki bari sai wani lokacin.
To shikenan. Ah, to ya kamata dai one day one day in zo mu gaisa da ita ko?
Ba damuwa, za ku gaisa.
Kuma ya kamata gobe da san samu mu sake haɗuwa a this time around.
Ba damuwa. Za mu iya haɗuwa. To amma idan kafin ki zo ki kira ni.
Zan kira ka.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Salim ka dawo?
Na dawo, Umma.
Dama ga abincinka nan nake jiran ka da aka ci.
Na ƙoshi, Umma.
Ka ƙoshi kuma.
Na ƙoshi.
Yau lafiya kuwa na ganki cikin farin ciki haka?
Gogo, rabona da farin ciki ko irin na yau gaskiya na daɗe. Gogo, wani yanayi ne kyakkyawa na tsinci kaina ciki.
Haba, ni kaina da na ga kina farin ciki, ba ki ga daɗin da na ji ba. Irin shawarwarin da doctor ke baki kenan. Ke kanki za ki fi jin daɗin lafiyan jikinki.
To shikenan gogo. Tunda dai kin ji daɗi na ji daɗi, to sai ki biya ni.
Ai na gama miki tun da na goya ki.
Na kwana Hajiya.
Lafiya ƙalau, an tashi lafiya.
Lafiya lau.
That's good.
Yawwa Hajiya, kamar ko kin sani. Ɗazun nan Mrs. Binta ta kira ni. Na ce mata yanzu na za ki fito saboda appointment ɗinku ta ce za ta samu ki a office.
Oh my gosh. Ki haƙuri, ina so ki canceling ɗin shi. Ba zan samu zuwa ba, akwai inda za ni. I'm sorry.
Hajiya, jiya fa kin yi canceling, yau kuma.
Ki haƙuri. Kin ji? Abin da nake so da ke, na san ma kin yi aiki jiya, kina buƙatar hutu. Ko ba haka ba, za ki koma gida ki huta. Ba na son driver, ba na son security. Ki kira min mayu driver, zai baki ki sai kawo mun zan fita.
Amma Hajiya.
Go ahead, rest. Okay?
Shikenan.
Assalamu alaikum. Umma, ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Lafiya jiya ka dawo baka ci abinci ba kuma na yi ta kiranka baka buɗe ƙofa ba.
Umma, ba komai. Ko da yake idan lokaci yayi zan faɗa miki.
Wani irin ba yanzu ba? Kamar ni ba mahaifiyarka ba? Ba na son in ga kana sa kanka a cikin damuwa ne.
Gaskiya ne. Rayuwata kaf na yi ta ba tare da mahaifina ba. Ke ce uwata, ke ce ubana. Mun yi sabon da babu wani abu da zan iya ɓoye miki. Wato jiya da daddare. Ita ce.
Wa?
Ita ce da nake.
Salim.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina ne?
Lafiya lau.
Na gajiya Umma.
Lafiya ƙalau. Ba ki gane ni ba ne?
Umma, mun taɓa haɗuwa wani wuri ne?
Ni ce wacce kika saya wa magani?
Na gane ki Umma. Ya jiki?
Ki alhamdulillah.
Alhamdulillah, masha Allah. Umma, A nan kike da zama? Ke ce mahaifiyar Salim?
Ni mahaifiyarsa ce. Dama ke ce wacce ke ta bani labari? Sarki. Yanzu nan ko ya shiga ciki ba, zo ki zauna, bari in fito miki da shi. Sannu. Salim,
Umma,
dama wannan ita ce budurwar da kake ta bani labari? Ai ita ce yarinya da na gaya maka ta siya mun magani a asibiti.
Ita ce dama kike faɗa mu?
Ita ce. Zo ku je ku gaisa.
Umma, ba zan iya haɗa ido da ita ba. Domin tausayi take bani.
Ka zo mu je ku gaisa da ita. To menene abin tausayi? Ita ce ko wacce kake ta tsananin so, kuma ga ta ta zo har gida, yanzu ka ce ba za ka iya zuwa ku gaisa ba?
Umma, ki je kawai ku gaisa, sai ki sallame ta.
Wani irin a sallame ta? Ka zo ku je ku gaisa.
Mun hira da Husna sosai. Ta faɗa min matsalarta. Har na samu likitanta ya tabbatar min da cewa Dokta, na wuni.
Eh, lafiya.
Ya yau?
Ya gajiya. Ya aiki a kwana biyu?
Lafiya kalau.
Ya aiki.
Alhamdulillah, ya naku aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Dokta, ni sunana Salim. Kuma ina da dangantaka da patient ɗinka, Husna.
Okay, Husna Alhassan.
Yes, ita.
Ai babban yarinya ce. Wanda take running babban kamfani. It's a big girl.
Haka ne likita. Amma ba wannan ne ke tafi da ni ba.
Okay.
Na zo ne domin na ji yadda sha'anin lafiyanta ke tafiya.
Well, ai an ajiye ma 1 million naira ma akan duk wanda ya donate jinin shi akan ta a bashi. Was up to now I still searching. Kuma wanda yake ya yi matching da nata blood ba tukuna.
Likita, babban abin da ke tafe da ni, na zo nan domin ka gwada jini na, idan har zai yi daidai, to zan bayar da nawa jinin domin a samu ta.
Are you sure what you're saying?
Very sure.
Ko dai kuma ka buƙatar 1 million naira din ne?
Ba na buƙatar ko sisi.
Are you sure?
Hasali ma kamata ya a ce ni ma na ba da nawa gudunmawa ta kuɗi. Domin kamar yadda na faɗa maka cewa ni ɗan uwanta ne, so zan iya ba da rayuwata.
Interesting. Wai shi mu ji a gwada. Sannu. Bisa ga sakamakon gwaji da aka yi na blood group nata, ita Husna dai ita RH positive ne, wani ba kai kuma RH negative. So abin ba zai matching jinin ka da ita zai matching ba. So I'm afraid. Kuma my concern nan shine kuma ya kamata a ce I fight and samu jini because she has only 72 hours left. Main 3 days, kaga yau da gobe jibi. In ba mu samu wannan jinin ba gaskiya I'm afraid we can lose her.
Likita, ya ba kai ga haka ba. Babu wani magani da za a bata da zai sustain life ɗinta zuwa har lokacin da za a samu wannan jinin?
Trust za a bata. Wanda ya kamata ma bata mun bata just because mu gan ya ɗan riƙe ƙarfin jikin nata. Saboda cells na jikinta da ya samu weaks gaba ɗaya. Ka gane? So abun ma ya overdose ma jikinta. So if I to make any move yanzu mutum wata magani yanzu nan kuma zai destroy komai ke jikinta. So da sa kai mun tsaya da kyau a samu wani jini a bata.
Likita, ya kamata ka yi wani abu akan wannan.
Ka san wani abu ne ba kuka za ka yi ba. We doctors muna ga abubuwa because Allah shi ne ya sako da cuta sannan kuma ya sako da maganinsa. What Allah gives, to dole mu hakura kan shi haka.
Gane. So ba kuka za ka yi ba, a yi addu'a sannan kuma a kokarta a yi sacin da kyau ne.
Likita, za mu yi ƙoƙari.
Insha Allah ya ba da sa'a.
Nan da sa'o'i 72 idan ba a samu jinin da ya daidai da nata ba, za ta iya rasa rayuwarta.
Yanzu abin da nake so da kai, zo mu je mu same ta saboda kar ta fahimci me muke tattaunawa. Share hawayen ka, zo mu je. Ah, Allah sarki, mun bar ki keke kaɗai. Yana fitowa. Bari in ka miki ɗan abin sha.
Umma, a bar shi kawai. Kafin na fito na ci abinci.
Haba yan nan, a ce ki zo gidan nan baki ci komai ba.
Alhaji Salim.
Hajiya Husna.
Alhaji Salim.
An tashi lafiya?
Lafiya, da fatan ka tashi lafiya kai ma.
Lafiya kalau. Sannu da zuwa. Hajiya Husna. Ya gida?
Wallahi da godiya.
Ya kyau. Umma bata kawo miki abin karyawa ba ne?
Ai sai da ta yi min ta yi, amma na ci mata ba na so saboda na yi breakfast kafin na fito daga gida.
Ko dai ba kya cin abinci a gida irin wannan?
Look at you. Ba haka ba ne. I'm just okay. Dama Salim, ba wani abu ba. Na zo ne ina so ka raka ni wani guri ne.
At this hour?
Yeah, if you have chance.
I don't mind.
To ba za mu yi sallama da ita ba?
Za mu same ta cikin gida.
Okay.
Tukwicin so na baka masoyina, la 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 la.
Tukwicin so, ki dinga yawan kyauta. In kin ban zuciya baki yo mini rowa ba.
Tukwicin so, ka dinga yawan kyauta. In ka ban zuciya baka yo mini rowa ba. In kai haƙuri wataran kai dacewa.
Dacewa.
Dan ƙaunata ta yau maka narkewa. Sirrin zuci ni kai zan buɗewa.
Ki buɗewa.
Tukwicin so kamin kyauta babba.
Tukwicin so, ki dinga yawan kyauta.
In ka ban zuciya baka yo mini rowa ba.
Kin min komai masoyiya ta zo zauna. Mai ƙaunata ki share kukana. Duk rintsi duk wuya ki zamo mai ɗakina. Tukwicin so kin ban kuma na karɓa.
Tukwicin so ka dinga yawan kyauta.
In kin ban zuciya baki yo mini rowa ba.
Mafarkinka zahiri zai zama gaske. Duk dattin zuciya.
Sani ɗimaucewa. In har na rasa ki, zuciya za ta yi kokawa. Sai kin zo guna hankali ke kwantawa. Tukwicin so in kin ban zan karɓa.
Tukwicin so ka dinga yawan kyauta.
In kin ban zuciya baki yo mini rowa ba.
Tukwicin so na baka masoyina, la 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 la. Ka zamto min Hassan, ni na zama Usaina. Har in na rasa ka zuciya ta za ta yi ƙuna. Kai ne ka zamo madubin dubawa gona. Tukwicin so yaran ka suke baba.
Tukwicin so ki dinga yawan kyauta.
In ka ban zuciya baka yi mini rowa ba.
Tukwicin so
Ka dinga yawan kyauta.
In kin ban zuciya baki yo mini rowa ba.
Doctor, me yake faruwa ne? Yaya take?
Gaskiya al'amarin nata cikin ba dama, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu. Gaskiya ba abin da muka yi muddin ba mun samu wannan jinin da ake nema ba.
Yanzu ba a samu jinin ba?
Gaskiya ba mu samu ba, don yana da matuƙar wahalar samu. Don haka muna kiran shi RH positive, mun kuma iya ƙoƙarin ba mu samu ba.
Yanzu doctor, kana nufin babu inda za a samu jinin nan ko a nawa ne?
Eto, a gaskiya ta yi wani ƙoƙari, don tun lokacin da take zuwa muna ba ta treatment a nan. Akwai kuɗi wanda ta yi depositing into our account, almost a million naira, wanda har yanzu muna binciken mu samu wannan jini ba mu samu ba, kuma a kowane lokaci muna masu iya ƙoƙarin mu ga mun samu. Sannan kuma a kowane lokaci yanzu, a kowane sakan ko minute ko kuma sa'a, rayuwarta yana raguwa ne, saboda yanzu a taƙaice ki iya sa'o'in da za ta yi tana cikin hatsari. Sai dai gyaran Allah, in kuma akwai yadda za ku yi ku samu, to in Allah da za a iya wani abu.
Bashin zuciya sake bakin saka da aro ɗani, Zo ki zama mai ceton rayuwata. Ina cikin tsaka mai wuya, mai wuya, bashin zuciya.
Hello? Wani asibiti?
Baka masoyina, lai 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 la. Tukwicin so, na baka masoyina, lai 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 la.
Tukwicin so, ki dinga yawan kyauta. In kin ban zuciya ba ki yo mini rowa ba.
Tukwicin so, ka dinga yawan kyauta. In ka ban zuciya, ba ka yi mini rowa ba. In kai haƙuri, wataran kai dacewa.
Dacewa,
Dan ƙaunata ta yau maka narkewa.
narkewa,
Sirrin zuci ni kai zan buɗewa.
ki buɗewa.
Tukwicin so,